أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna mika ɗimbin godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sa muka halarci wannan taro mai albarka a wannan yammaci. A maganan lecture bai zo mun ba sai jiya. Sadaka ina ba da shawara, in ana so a yi lecture mai kyau wanda za ta samu gamsuwa sosai, to a dinga faɗa da wuri. Kun gane ai. Abin da aka ce yi magana a kai, maudu'in shine manufan halittar ɗan adam a dauron ƙasa. Wato me yasa Allah ya halicce mu? Me yasa Allah ya halicce mu? Akwai tambayoyin da ya kamata mu yi ma kawukanmu. Da aka ce manufan halittar ɗan adam a doron ƙasa, to daga ina muke? Daga ina muke? Me muka zo yi? Kuma ina ne makomanmu? To wayannan tambayoyin yana da kyau mutum a koda yaushe ya dinga yi ma kansa irin wayannan tambayoyin. Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani? Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. A tsakanin wannan, daga Allah muke, gare shi za mu koma. To a duniyan nan me muke yi? Tambayan da ya kamata mu yi kanmu kenan. An na faɗi cewa inna aradana amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqa minha fa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Cewa Allah na faɗi cewa wato tun al'alamul arwah, lokacin ba a halicce ma matsayin mutane ba, muna nan a matsayin ruhi, sai Allah ya bijiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu da itatuwa, dukkansu suka ji tsoro, suka ce su ba za su iya ɗaukan wannan amanan ba. Sai mutum ya ɗauki amanan ya karɓa. Mai Allah ya ce? Innahu kana zaluman jahula. Shi mutum mai yawan zalunci ne, sannan kuma yana da jahilci. Sai ya karɓi amanan, ya ce zai iya riƙe wannan amanan. Me wannan amanan me yake nufi? Cewa me za mu iya bauta ma Allah, kuma me imma shakiran aw imma kafura. Allah ya ce ya nuna musu hanya, inna hadainahum sabila, mun shiryatar da su zuwa hanya guda biyu, hanyoyi guda biyu, imma shakiran aw imma kafura, ko su zama ta cewa sun imani ko kuma sun kafirce. To shi mutum ya ce ma Allah insha Allah shi ba zai kafirce ba, zai bauta ma Allah. An su kina faɗi cewa a yi hasibul insana an yatruka suda, a yi hasibul insana an yatruka sudan. Allah na tambaya cewa shi mutum yana nufin shikenan shikenan kawai sai a ƙyale shi shikenan ya yi sharholiyan shi, ya zo duniya ya yi sharholiyan shi, ya koma shikenan. To ba haka ba ne. Allah faɗi cewa wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun.
Allah na cewa ba mu halicci mutum da aljan ba face don su zo su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin. Allah na cewa ba ma buƙatan komai daga gare su, ba ma cewa su zo su azurta mu ko su ciyar da mu, ba ma buƙata. Allah suke na faɗi cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun lin-nasi inni ja'ilun lil ardi khalifa, cewa ni na zan aiko da khalifa a bayan ƙasa. Sai mala'iku suka ce ma Allah, ataj'alu fiha man yasfiku fiha wa yasfidu dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mala'iku suka ce ma Allah, zaka halici a bayan ƙasa wanda zai zo bayan ƙasa yana zubar da jini kuma yana yayi fasadi a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da ku ba ku sani ba. To kun gani daga nan aka halice annabi Adam, aka Allah ya sanar da shi ilimi. Allah ya ce ma mala'iku su faɗi sunayen wayannan abubuwan da ya ce su faɗa, suka ce su ba za su iya ba, ba za su iya faɗa ba. Sai aka ce annabi Adam ya faɗa. Da ya faɗa sai Allah ya ce to su yi mishi sujjada. Mala'iku gabaki ɗaya suka yi sujjada, sai shaiɗan ya ƙi yin sujjada. Me yasa ya ƙi yin sujjada? Shi ana khairan minhu, wai shi ya fi ɗan adam alkhairi. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Cewa Allah ya halice mutum, ya halice shaiɗan daga wuta, su kuma mutane daga yumɓu. To shi a ganin shaiɗan, wato wuta ya fi yumɓu a wurin shaiɗan. To Allah suke na faɗi cewa afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah cewa ko kuna tsammanin mun halice ku kawai don wasa, ba gare mu za ku koma ba. Kun gane, don wasa kawai Allah ya halice mu, kuma ba gare shi za mu koma ba. Abin da ya kamata mu halarto ga zukatanmu shine kamar yadda na faɗa dazun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me muke yi a tsakiyan tsakanin haihuwanmu da mutuwanmu? Me muke yi a tsakiya? Menene muke yi? Tunda Allah ya ce shi bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi. To kuma Allah ya ce inni ja'ilun lil ardi khalifa. To kuma zan sa a bayan ƙasa khalifa. In aka ce khalifa da turanci yana nufin khalif, caliphate, khalifa, wato vice gerence da turanci, vice gerence, ko kuma mu ce ambassador. Ambassador, duk muka ja ka ce ambassador, kamar yanzu Nigeria tana da ambassador a Iran, Iran tana da ambassador a Nigeria, kuma Nigeria tana da ambassador a Iraki ko Ingila ko America ko makamancin haka. To abin da nake son mu gane shine in aka ce ambassador, wato wanda zai halifci, wanda zai jibinci al'amarin ƙasansa a wani ƙasan. To bufa halittarmu da Allah ya yi, alƙawarin da muka ɗauka a wurin Allah shine za mu zo mu zama khalifan Allah a doron ƙasa. Za mu zama ambasadan Allah a doron ƙasa. Ina fatan kuna fahimtar jawabin da nake. Bai yi tsauri sosai ba ko?
صلوات على محمد وآل محمد.
Imam Ali yana ce ma ɗaya daga cikin ɗansa, yana ce ma ɗansa ɗaya daga cikinsu cewa Allah ya halicce ka cewa me, cewa ka zamanta cewa ba an halicce ka don saboda ka rayu ba ne. Wato wannan jawabin a cikin Nahjul Balaga Imam Ali ya yi shi. Wato yana so mu fahimci wani abu cewa yana gaya ma ɗansa ba an halicce ka don ka rayu ba ne, an halicce ka don mutuwa ne. Ba an kawo ka duniya don saboda duniya ba, an kawo ka duniya don saboda lahira ne. Kun gane? Wato muna duniyan nan, zaman da muke yi a duniyan nan muna yi ne don saboda mu koma makoma lahira. To al-duniya mazahira al-akhira. Okay. In daina jawabi kenan.
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, Imam na ce ma ɗaya daga cikin ɗansa, khalaqataka lil akhirah wala lid dunya. Khalaqata lil fana'i la lil baqa. Walil maut la lil haya. Kun gani? Cewa an halicce ka don saboda lahira ne ba don duniya ba. An halicce ka don saboda wato za ka gushe, ba wanzuwa za ka yi ba. Sannan kuma an halicce ka saboda mutuwa ba don saboda rayuwa ba. Wannan Nahjul Balaga ne, ana ce Nahjul Balaga da Turanci peak of eloquence. Peak of eloquence, wato jawaban Imam Ali, wanda in yana jawabi sai ka ɗauka kamar sama ne ta tsage yayi magana. To wannan maganan da ya yi akwai hikima sosai a cikinta. Cewa mu an halicce mu ne ba don saboda mu zo mu dawwama a duniyan nan ba. Za mu koma ga makoma. To, kamar yadda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ke faɗi cewa mai hankali shine yake gina gidansa na lahira. Shi yake gina gidansa na lahira. Mara hankali shi yake gina gidansa na duniya. Saboda haka mai hankali yana gina gidansa na lahira. Abin da nake nufi a nan shine mun zo duniyan nan ne zo mu zo mu bauta ma Allah. Mun zo duniyan nan ne mu zama ambasadan Allah. To ta yaya za mu cimma wannan babban aikin da muka ɗauko a wurin Allah? Mun riga mun ɗauko aikin, mun riga mun yi alƙawari, to dole fa labudda sai mun cika wannan alƙawarin da muka ɗauka. Alhamdulillah, ku matasa ne ga kunan fululun a nan. Ina so ku yi tunani in gari kamar yadda Imam Ali ke cewa nazzimu umurakum, wato ku tsatsara al'amuranku, ku tsatsara shi. Ku yi tunani in gari ya waye me kuke yi, ya kuka tsara rayuwarku zuwa kuma dare. A tsakankanin Hudowan alfijir zuwa dare, mutum ya tsatsara rayuwarsa, ya lizimci al'amarinsa. Nazzimu umurakum, ku tsatsara al'amarinku. Me muke yi, me kuke yi a tsakankanin wayannan lokutan? Za ku lura cewa lokaci na gudu. Ba jiya kuka shigo ba, yanzu ga yamma ta yi yau, dare na yi, gobe sace za a watse an tafi kenan ko? To ta yi wani lokacin za a dawo, ba za a dawo da wasu ba. Allah ya riga ya ɗauki ransu, ko ni mai magana ko daga cikin masu saurare na. To me muka tanadar ma gidanmu da za mu je mu tarar a lahira? Shi yasa Allah suke na faɗi cewa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin alheri, kwatankwacin ƙwayan zarra zai gani. In kuma sharri ne, kwatankwacin ƙwayan zarra zai gan shi. Akwai lecture da na taɓa yi ma sistoci a nan, sai na ce Allah na cewa ya lamu kha'inatul a'yunin wa ma tukhfi sudur. Allah yana sanin ha'inci idanuwa da abin da zuciya take ƙunsa. Har na haka na yi harara haka, to ai ni na san da wa nike, ko na yi haka irin magana da ido, na yi ma wata signal. To wayanda suke tare da ni ba su san me nike faɗa ma, ita wancan ta gani ko? To Allah ya rubuta, ya sajjala shi. Ran tashin kiyama za a bijiro da wannan ha'incin idanuwa da mutum ya yi. Ba kai ga magana ba fa na harshe, ba kai da taɓawa ba fa da hannu, ba kai da tafiyan ƙafa ba, a ido kawai. Signal da kika yi da ƴan uwanki, kuka yi gulman wata, ba da baki kuka yi ba, to Allah ya riga ya gani kuma ya rubuta. To shi yasa akwai lecture da na yi a Sabon Titi, nike faɗi cewa iffa, wato mutum ya zama mai kamewa, shine cewa mujahidi shahidi zai iya kasance mai iffa, mai kamewa, mai kamewa zai iya zama ya ladan shi ya zama daidai da mujahidi shahidi, mujahidi shahidi. Sannan mai kamewa zai iya zama kamar mala'ika. Me bambancin mala'ika da mutum? Kun gane? Shi mala'ika baya sabo ko? To ba kwa tsammani a cikin mutane akwai wanda baya sabo, kuma ba annabi ba, kuma ba a'imma ba, kuma Allah ya bashi isma don saboda mujahada da yi da ransa. Allah na cewa man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda yayi jihadi, duk wanda yayi ƙoƙari a tafarkin mu, to za mu nuna masa tafarkayan mu. Allah yana tare da masu kyautata aiki. Allah na cewa a nan, Allahu lazi khalaqa samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahum liya'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kun gani? Cewa Allah suke na faɗi cewa Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, kuma yana saukar da al'amari a tsakankani. Me yake cewa daga ƙarshe? Liya'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah shine yana sane da komai da komai. Tambayan da za mu yi makawukanmu shine, mun ɗauko wannan alƙawarin ko daga Allah, sai mu tambaye kawukanmu, mun cika wannan alƙawarin da muka ɗauka? Yanzu muka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah ya tambaye mu wannan alƙawarin da muka ɗauka a alamul arwah, muka ɗauka cewa za mu zo mu bauta ma Allah, ba za mu saba masa ba. To mun cika? Mun cika wannan alƙawarin? Allah na cewa wa lazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard.
Allah na cewa Allah wannan alƙawari ne daga Allah cewa duk wanda ya yi aiki, wanda ya yi imani da Allah kuma ya aikata aikin ƙwarai, Allah zai tabbatar da shi a ƙasa, Allah zai gadan masa ƙasa, Allah zai sa ya zama leader a bayan ƙasa. Allah yana faɗi cewa wanda ya imani ya aikata aikin ƙwarai zai ba shi wannan alƙawari ne kamar yadda ya yi ma mutanen da na baya gare mu. To Allah ya ce zai yi mana mu ma in muka yi imani da rashi kuma muka ji tsoron Allah kuma muka aikata aikin ƙwarai, to Allah masu zai haliftar da mu a bayan ƙasa. Wato abin da ake nufi a nan, in kuka lura yanzu me yasa al'amarin musulmai ya ci baya sosai? Don me? An imani da sashen littafi an bar sashe. Allah cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'al zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Kun gani? An imani da sashen littafi an bar sashe. Menene sakamakon abin da za a yi ma duk wanda ya haka? Face ƙasƙanci a rayuwar duniya, kuma a ran tashin ƙiyama ya koma ga mafi tsananin azaba. Da ma rayuwar ƙasƙanci a duniya ya tsaya, a'a, ran tashin ƙiyama kuma za a azabtar da shi. Kun gani? Saboda haka mu yi imani da Allah, mu ji tsoron Allah. Ya yi allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah mutukan jin tsoronsa, kuma kada ku mutu face kuna musulmai. To wa ya san ran da zai mutu? Ba wanda ya sani. To kuma kamar yadda na sha faɗa, tun ba ga matasa ba, wannan waya, wannan waya, wannan waya yana ƙunshe da sharri kala-kala a cikin wayan nan. Yana ƙunshe da sharri. In mutum ya iya amfani da shi tsakanin shi da Allah, ya ji tsoron Allah, to masha Allah. In mutum kuma ya ha'inci, Allah yana ganin shi. Kamar yadda nake cewa, kamar mutum ya haƙa rami ne ya shiga ƙarƙashin ƙasa, ya rufe kanshi, ya aikata zunubi, ya aikata wani abu, ko alheri ne ko sharri, Allah zai bayyana shi, kuma Allah yana gani. Ba lokaci, lokaci ya ƙure sosai, amma ina da maganganu sosai da na so in mana akan wannan jin tsoron Allah. Sai dai ko nan gaba ta yi wani mu'tamar ɗin sai a bani topic jin tsoron Allah, kawai topic a ji tsoron Allah. To sai a yi topic ɗin sosai yadda ya kamata. Allah mazaki na farce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ba ce musulmai ba kawai, ya ku mutane, ku bauta ma Allah wanda ku bauta ma Allah Ubangijinku wanda ya halice ku kuma wanda ya halice wanda suka gabace ku, la'allakum tattakun, la'alla za ku samu takawa. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wayanda suka kafirce, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, wayannan su ne mazowa wuta, a ciki za su dawwama. Kun gani a wurin khilafa, wato a zama ambasadan Allah, Allah Mursaki ya ce zan dinga turo muku manzanni, annabawa manzanni su dinga yi muku wa'azi, suna dawo da ku kan hanya. Kun gani daga annabi Adam, akwai annabi Adam, Annabi Ibrahim, annabi Nuh, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da Allah suke faɗi cewa Allah na cewa kuntum khairan ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khairan ummatin, Allah na cewa ku ne mafi alkhairin mutane. Me yasa kuka zama mafi alkhairin mutane? Wato ku ne mafi alkhairin mutane da Allah ya fitar da shi ga al'umma. Yace khairan ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurta ga aikin ƙwarai, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah madaukakin sarki. To gaskiya lokaci ya ƙurace. To ni kaina na rasa mata ya ma zan ci gaba da lecture nan, lokaci ya riga ya yi. To amma abin da zan ce mana shine nasiha, kamar yadda aka ce addinin nasiha, shi addinin yin nasiha ne ko ga kawukanmu da sauransu. Mu yi ma juna nasiha. Wannan zaman da muka yi a nan, kada mu tashi daga nan face me mun tuba taubatan nasuha. Abin da aka ce ma taubatan nasuha, tuba tsakani da Allah, mun tuba mun koma ga Allah, ba za mu ƙara komawa ga zunuban da muke aikatawa ba, don saboda mu je mu cimma sakamako mafi gwaɓi a wurin Allah. A dan duniya ake gina lahira, wato mutum ya san ya samu ko wuta zai shiga ko aljanna. A imma sun zo sun yi rayuwa mai ban sha'awa, suka yi rayuwa na tsoron Allah wanda suke son mabiyansu su yi koyi da shi, kamar yadda suka ce kunu lana zainan wala takun alaina shainan, ku zama ado gare mu, kada ku jawo mana zagi. To amma me abin da mu ɗauki abubuwa masu kyau, abubuwan da a'imma suka yi, sai kuma sai a je abubuwan da 'yan shi'a suke yi na sha'awace-sha'awace shi ake bi ana yi. Me na faɗa yanzu, wanda ya danna sha'awansa, sha'awa in kana da sha'awa kamar ka zama kamar wani dabba ne. In ka danna sha'awanka ka bauta ma Allah, kana gab da ka zama mala'ika. Zan tsaya a nan, ina fatan wayannan maganganun da na yi a dunkule ta yi ma'ana a gare ku. An saki ya ƙara mana imani, ya ji kan magabatanmu, ya gafarta musu kurakuransu, ya shirya mana zuriya farkonsu da ƙarshensu, ya musu albarka. Allah saki ya da mana da sai lafiya, ya ba su lafiya, ya ba su malama Zina lafiya, ya kare su da kariyarsa, ya tsare su da tsarewarsa. Allah saki ya tabbatar da mu. Allah saki ya sa ƙarshen mu shahada ne. Allah saki ya yi muku albarka gaba ɗaya, ya yi mana albarka, ya sa yi taron nan lafiya, tashi lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Umma mai mai Allah ya yi albarka, umma mai. Eh, umma mai mai na mun gode, Allah ya yi albarka, umma mai mai na. Eh, na sa sunan Allah mai yau mai gobanmu, tsira da amincinka ka daɗa wa masoyinmu. Alin manzan Allah su Fatima Zare iyayenmu, don Allah ai tafi sistoci kuku ku guda umma mai.